Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, al'umman duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hakika farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Muna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A bisa ga jin abin da ya faru, wato da jagoranmu Sayyid Ayatullahi Uzma Ali Alhamna'i, wadda ya shahada jiya a sakamakon hari da Isra'ila da Amurka da taimakon ƙasashen Larabawa wadda suka munafurci suka yi wannan aiki na ta'addanci da muka ji. Insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ya zama farawa na resistance. Kada Allah ya weak wato ƙarfinmu kenan, ya ƙara jaddada mu kan wanga tafarki na tsira insha Allah. Kuma muna faɗi ma al'umman duniya da baki ɗaya, wanga fada ko kuma wanga musiba ba na ahli baiti ko mabiya ahli baiti kawai ba ne. Kowa ya gane Amurka, Isra'ila makiya addinin musulunci ne, makiya mutane ne, ba ma al'umman musulunci kawai ba, makiya na halin bil'adama ma ne kawai. Allah ya sa mu dace insha Allah. Muna kai gaisuwan ta'aziyyar mu ga Marja'il A'la Sayyid Ali Sistani da sauran maraji'ai da sauran musulmai gabaki ɗaya, Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky da sauran manyan maluman mu. Muna kuma mika ta'aziyyar mu zuwa ga babban shehin namu, ka'id na Shi'a Ghana, Sayyid Kamal, Sheikh Kamal Kamaluddin Abubakar. Allah ya ja kwanan shi. Wassalamu alaikum.